Assalamu alaikum, I am Arab Cakes and More. Barkanmu da azumi, Ubangiji Allah ya bamu lada. Abinda za mu yau shine bread nuggets. So ga bread ɗina nan, na use normal bread ne na yanka. So yankan da zaki yi dole yana da girma. So shi yasa ban using slice bread ba, saboda yankan da aka yi bai kai girman, yes, bai kai girman wannan ba. So after kin gama yankawa, sai ki zo ki yanka shi kamar yadda kuke gani. So haka zaki har ki gama yanka bread ɗin. So gashi nan na gama yankawa kamar yadda kuke gani dai, kun ga yadda ya yi. So ga flour ɗina nan, za ki kawo Maggi ki zuba, sai abin nan curry, ga curry na nan, sai jajjagaggen tarugu da albasa. So sai ki zuba, so sai ki sa ruwa, ki sa whisker, ki whisking ɗin shi until komai ya haɗe, until you form a batter. Gashi nan kamar yadda kuke gani. So sai ki riƙa ɗauko bread ɗin kina sawa a ciki, sai ki kawo shi cikin abun nan ɗinki, cornflakes ɗinki da kika yi crushing ɗin shi, sai ki saka shi a ciki dai kamar yadda kuke gani. So gashi nan, sai ki ƙara ɗauko wani abun nan bread ɗin, sai ki ƙara sawa cikin fulawan, sai ki kawo ki ƙara sawa cikin abun nan ɗin, cornflakes ɗin. So haka za ki ta maimaitawa har sai abun nan ɗinki ya ƙare, bread ɗin. So gashi nan kamar yadda kuke gani, za ku ji ya kama jikin shi gaskiya. So already kin sa mai a wuta yayi zafi, sai ki kawo su sai ki saka a mai. So in kika saka, sai ki bari idan ɗayan gefen ya gasu, sorry, idan ɗayan gefen ya soyu, sai ki juye ɗayan gefen shi ma. So gashi nan kamar yadda kuke gani nan, already yayi. So shikenan, sai ki cire a wuta. Wallahi idan kina ci ba ma za ki ce bread kike ci ba. It tastes delicious wallahi. I hope you will try it. Thank you so much. See you next time.